Rahmanir Rahim. Auren fari, babi na uku. Ta rushe da kuka, kuma ya ce zai batar da ni, ba zai iya hakan ba, za ki yi man wani abu ɗaya? Idan ya dawo za mu je ki roƙi ya yafe mai, ki bashi haƙuri, za ki yi? Yi, zan yi wallahi, tai murmushi, ina amfanin rigima irin haka. Shi yasa nake amincewa da soja saboda zuciyarsa ta banza. Kullum mutum baya canzawa. Wurin ya shigo yana ta mazurai, alamar mantuwa ya haye sama da sauri. Taso maza mu je, taho taho, ta fige da suka yi sama. Fitsari ne kai Umaima bata saki ba. Daidai zai sauko riƙe da wani fali ya zaro ido. Mami, wai ya yake so da ni ne? Kina son kure ni ko? Sai kawai Umaima ta zube ƙasa. Dan girman Allah kai haƙuri, duk abin da ya faru kuskure ne, na tuba, ba zan ƙara ba. Da kika ga dukiya zaki saduda. Wai mami, ke baki san talaka idan yana son abin ka ba komai zai iya yi? Haba Umar, ka fahimci yarinyar nan ku daidaita. Dawa wallahi ba don kuɗi nake baka haƙuri ba. Na rantse ba zan ƙara ba. Zai wuce mami ta sha gabansa. Wallahi zan harba yarinyar nan ƙasa. Mami, ko ki matsa, na tsani gidan nan, ya faɗa cikin ƙaraji. Umaima ta kankama jikinta cikin firgici. Ban isa da kai ba ko? To kar ka tafi, ni zan tafi kawai. Ya ga hawaye shar kuka. Ne ke zubtawa hawaye mami kan wannan yar iskar yarinyar? Ya dafa kai ya fasa wata ƙara. Umaima ta zabura ya damƙo ta. Gidan uban wa zaki je kina neman jefa ni wuta? Kawai ya ga mami ta juya tana sauka. Ya sake ta ya ruga ya riƙe ta. Mami ta fizge, kuka take yi sosai. Hankalinsa ya gama tashi. Ta tafi za ta faɗi, shi da Umaima suka yi rigirgen tallabota. Ta ingije shi ta riƙe Umaima. Mami, me kike shirin yi? Ta zaunar da ita bisa kujera. Idar kusa, ki yi haƙuri, na tuba, ki daina zubda hawaye saboda ni. Sai kawai shi ma ya fara kwalla. Tsoro ya kama Umaima, ita kam ta gama shiga uku. Duk ilahirin jikinta rawa yake yi kamar mazari. Zan bar ma gidanka, ka ƙi yarda da ni. Yarinyar nan ba macuciya ba ce. Ka yi bincike, na yi, na tambaye ta, na ce ta baka haƙuri, ta min biyayya ba don ranta ya so ba, ta yi shin haihuwarta na yi. Sai kai da na haifa Umar ina faɗa kana min tsawa. Ya haye cinyar ta yana kuka, zan yi wallahi, zan yi mami, na tuba. Na kuma haƙura wallahi, na miki alƙawari. Kuka yake yi kamar ƙaramin yaro. Umaima kam jingina take da bango tana sharɓar nata. Ta ɗago shi tana goge mishi hawaye. Kaya alƙawari na yi wallahi. Ta yi murmushi, shi ma ya sa hannu yana goge mata ƙwallon. Allah ya yi maka albarka. Can ƙasan zuciyarsa wata muguwar tsana ce da ƙiyayyar Umaima. Ji yake yi kamar ya hiɗiye zuciya. Sumi sumi ta yi ciki. Washe gari tun da safe ya ce ya tafi ofis, mami ta sa a gyara mashi ɗaki saboda Mika'il ya je ganin babansa baya lafiya. Umaima jinta take yi kamar sallah, tunaninta tunda an yi haka shikenan sun daidaita da madaki. Tana shiga mami ta faɗa mata sakonsa, amma sai bata faɗa mata cewar ba garin ya bari ba. Sai kusan 4 ta nufi gyaran saman, ta gama da ko ina, sannan ta shiga bedroom ɗinsa. Tana ta sauri ya shigo yana saurin ya watsa ruwa kada a kira magariba. Ɗabi'arsa ce da ya hau sama zai fara ɓalla maɓallin riga. Yana isa falo zai cire yanda da ya shiga ɗaki ya jefar a gado. Ta yaya zanin gadon ta buɗe durowa inda ta ɗauko sabo ran nan kenan ta ji motsin amur da ƙofa. Da sauri ta duba, daidai ya shigo ya ce, "What? In my bedroom?" In ina ta kama kafin ta ce, mami ce ta ce in zo in gyara. Ta tunkaro shi za ta yi waje, mai da ƙofa da ƙarfi ya sa ki. Ta yi baya da sauri ya biyo ta yana mazure. Uban wa kike min a ɗaki? Duk ilahirin jikinta kirma yake yi da kakkarwa. Bayan ta yi da kibango ta rintsa ido. Marar ta kamar za ta fashe, ta cika da fitsari don tsoro. Hannuwa biyu ya sa ya dafa bangon. Za ki yi magana ko sai na halaka ki? Na ce uban wa ya kawo ki ɗaki na? Ta kankama jiki. Mama, wani cafka da ya yi wa wuyan ta yi sa magana tsayawa. Ranar da kika ƙara ce mata mama sai na zara maƙogaron ki dan bata haifi irin ki ba. Ya sakuyan ba na amsa kafin in ci ubanki. Ta fara tari sosai, idanuwanta duk sun fito. Ya dago kanta da ƙarfi ta kalle shi a wahale. Cewa ta in gyara maka ɗaki, sai kwallashar suka zubo mata. Ya ingiza ta gefe ta fada ƙasa da ƙarfi daidai lokacin da liman ya kwala kiran sallar magariba. Na rantse da Allah, ranar duk da kika ƙara shigowa sashin nan sai na harbe ki da bindiga. Don haka ya rage naki, ki yi mata biyayya saboda kuɗi ko ki fanshi rayuwarki. Ya juya zai shiga kewaye, ta tashi da sauri za ta gudu, ya riƙo ta ta baya. Wancan gadon uwa ki za ta gyara shi? Ta yi saurin juyawa ta buɗe durowar ta ɗauko wani zanen tana bashin faɗawa. Kirma kawai take yi cikin firgici, kwalla sun kasa daina zubowa. Saboda masifa alwala kawai yayi ya fito kada ta gudu, yayi saurin fita tare da sanya ma ƙofar ki ta baya. Ta rugo da gudu har ya sauka ta faɗa jikin ƙofar ta rushe da kuka. Yau ne na shiga uku. Ga wayar tana ƙasa ta buro balle ta kira mami. Na ɗebo ruwan dafa kaina ni Umaima. Mutumin nan bashi da imani ko alama.
Damar waɗanda ma ba su zubda mishi ba ina musu mazurai, ina gani. Iyayena sun rasu amma na janyo musu zagi. Ta na jikinta ta fara kuka. Ta yi bugun duniya babu wanda ya ji ta. Hajiya Koko da ta gama sallah ta ji shiru sai ta yi dariya. Ho ya uwa ni guduwa ta ina sallah yau ma ba ban kwana ko? Shiru shiru tana yi tana duba agogo har 10 ta wuce. Nan da nan ta ƙara tsorata. A gida ko sai kowa ya tunanin wani gagarumin aiki ne ya taso za ta kwana a can. Kamar yadda take yi makwabta idan ana sabga. Marawa bawan Allah. Mai gidan da yake Allah ya sa mishi rashin kula matan kuma kowace ta 'ya'yanta kawai take yi. Umar ko tun 9 ya hawo saman yana falo yana aiki ya ƙura waƙoƙin gwaninsa Gwanja yana sauraro. Kanta ya fara ciwo saboda azabar kuka. Me yake nufi da ni? Tambayar da ta addabi zuciyarta kenan. Ƙarar makullin da ta ji ya sa ta yi zumbur tare da miƙewa. Yana turo ƙofa ta kutsa za ta fice. Ya hankaɗo ta, ina za ki je? Yana tambayar ya mai da ƙofa ya garkame. Ka dubi girman Allah ka yi haƙuri, na bi Allah na tuba, ba zan ƙara baka tausaya mani. Shut up, ya daka mata tsawa ta yi baya lokacin da ya tunkaro ta. Na miki gargaɗi aikin ƙiji ke kafaffiya tsayayya ko? Ni da ke zan ga mai faɗa a ji a garin nan don ubanki sai na batar da ke. Ya haɗa ta da bango. Tsoron abin da ya faɗa da azabar shakar da ya yi mata ga ta ci kuka har ta bani. Kawai sai ya ga kai ya langabe ya kalle ta sosai. Idanuwanta sun rufe ya ɗan ja baya sai kawai ta tafi luhu da sauri ya tallabo ta ta faɗa jikinsa. Jikinsa ya yi wani tsam ya firgita sosai. Su matan ya faɗa tare da zaro ido. Ya yi saman gado da ita ya kwantar, robar ruwa ijiye a gefen gadon ya ɗauko da sauri ya fara shafa mata, sai kuma ya ji kanta rau da zafi. Ya kai hannu wuyanta ya ji wani mungun zafi ya kiɗime. Oh my God, yarfa mata ruwan yake amma ta ki motsawa. Sai kawai ya tattala mata robar a fuska, a razana ta yi firgita da sakin ajiyar zuciya. Ya saki robar da wani mungun numfashi yana kallon ta. A hankali ta buɗe ido tana ganin sa ta zabura ta tashi zaune. Ta kalli kanta ta ganta bisa gadon sai kawai ta wuntsula ƙasa. Ya taso da sauri ke sai kawai ta yi kneel down. Na maka alƙawarin zan bar garin nan wallahi in koma ƙauye wurin dangin innata. Ni da gidan nan har abada, ka yi haƙuri na tuba. Sai ta fashe da kuka. Da ya matso sai ta yi baya. Duk ta ƙara gigicewa. Ya ce na ji saurara, kai min rai wayyo sai ta ƙanƙama jikinta. Ya lura zahiri yarinyar ta gama tsorata. Ya kalli agogo ƙarfe 11 saura, za ki iya tafiya gida yanzu? Ta miƙe da sauri, i zan iya, sai kirma take yi. Sai kawai ta ɗan bashi tausayi kaɗan. Za ki tafi gida yanzu amma da sharaɗi ba za ki faɗa wa mami abin da ya faru ba. Dan yanzu kam ta kwanta. Ba ma za ta ganni ba zan koma. Layuka ƙauyenmu ta faɗa tana goge fuska. Mu je in kai ki. To ta yi hanyar ƙofa duk ta rikice. Tana gaba yana biye suna zuwa harabar gidan ta kwasa a guje. Ya daga murya, Lirwan kada ku bari ta fita. Kurista ya ƙarasu, kin fiye taurin kai, ina za ki je cikin tsohon daren nan ko kina so a sace ki ko a cutar da ke ki janyo mana batana. Shiru ta ya fusgo hannunta suka yi wurin wata bakar mota ya sa mota ya buɗe, sannan ya jefa ta gaban motar ya tayar. Hatta labbanta karkarwa suke yi ta makure ya ƙura balam ɗin waƙar Gwanja Indosa. Kamar saukar arada take jin waƙar a kunnenta, yana yi yana satar kallonta. Shin wai sanin shi ɗin ko wane ne yasa ta fara tsoronsa ko kuwa ta fahimci lalle namiji ta taɓo? Umaima ko cewa take ina zai kai ni, ko ya san gidanmu ko kuwa daji zai je ya yar da ni? Wani mungun burki aka ja cikin ta ya ba da ƙolololo. Ya waigo, billahi lazi ko da wasa kika bar garin nan gobe sai na sa an je har ƙauyen nan an sato min ke. Ashe ma rashin kunyar taki ta banza ce da gobe. Kuma daga yau ƙarfe 8 zaki rinka zuwa aiki. Fita ki ban wuri. Ta yi saurin buɗe ƙofa ya fusgo hannunta. Bawan gidan ubanki ne ni da ba za ki yi min godiya ba. Na gode Allah ya ƙara ya ingiza ta waje ya ja mota. Sai da ya yi nisa ma ya rufe ƙofar. Tsaye ta tarar da yaya Abba tsakar gida kowa ya kwanta. Yana ganin ta ya faro ta ke ina 200 da kika ce zaki ban wai. Gabanta ya faɗi ta san shaye-shayensa zan yi. Wallahi yau da na yi tsammanin za a biya ni. Ya wanka mata mari kika sa na wani gidan nan zungur ina jiran ki. Na tuna ina zuwa ta faɗa hannunta da fa a kunci. Mami ta bata wata 500 da bata yi amfani da su ba. Ta ɗauko mishi ya ɓalla mata harara munafuka gaskiyar Sula babu ta baki da gaskiya. Zazzaɓi da ciwon kai ya rufe ta haka nan ta kwanta ga zallamin gobe za ta koma gidan madaki. Wannan bala'i ni Umaima na shiga uku. Ta ranga wani irin kuka wanda ake kira kukan maraici. Madaki kuwa ƙarfin hali kawai yake amma iyakar razana yarinyar ta kaɗa mishi yan hanji. Tabbas ya ji tausayinta cikin ransa. Abin sai yawo yake yi mishi a ƙwaƙwalwa. Ya janyo kwamfuta zai yi aiki ya kasa ya ɗauki wasu takardu su ma ya ji bai iya ba. Kawai sai ya kwanta ya dafa kansa. Zan fitar harkar yarinyar nan tunda ta saduda. Kada in kashe 'yar mutane ta ɓata man ime. Mutane ta ɓata man ime. Mutane ta ɓata man.